Don Allah ka yi haƙuri. Na san cewa rashin biyayyen da nake maka shi yasa kake so ka ƙara min kishiya. Don haka ba zan fasa roƙonka ba, don Allah.
Dakata. Kar ki haɗa ni da Allah akan wannan magana. Domin ni ba zan fasa wannan auren ba. Kuma ma wai ke ce mace ta farko da aka fara yi wa kishiya? Ko kuma ke ce mace ta ƙarshe da za a yi wa kishiya? Kafin ke akwai miliyoyin mata da aka yi wa kishiya. Kuma bayan ke akwai miliyoyin mata da za a ƙara yi wa kishiya.
Na san Allah ne ya halatta maka. Ni ban isa in haramta maka ba. Amma don Allah ina roƙonka da ka auri wata ba dai Zainab ba. Domin aurenta tamkar cin fuska ne a gare ni.
Maimuna, ni fa ba dan in musguna miki nake so na aure uwarki ba. Ki sani Allah subhanahu wata'ala shine ya samun santa, kuma zan aure ta ne ba dan in musguna miki ba.
Taimake ni. Kar ka yi min irin wannan ɗanyen hukuncin.
Kinga, ki fa sani bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba zan iya haƙura da aurenta ba, ba zan iya fasa aurenta ba. Kuma ina so ki sani, da ni da Zainab muna ƙaunar juna. Ba zan iya rabuwa da ita ba, ba zan iya karya mata zuciyarta saboda ke ba.
Na shiga uku, ni Maimunatu.
Ki sani, idan kika ga ba aure Zainab ba, sai dai idan ƙaddara ce ta raba ni da ita, ko kuma ita da kanta ta furta ta faɗa ta ce ba za ta aure ni ba.